Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan matakai da hanyoyi da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin masu tattauna babban malamin mu, wato Sheikh Amin Ibrahim Daura, malami ko masani akan harkar tarbiyya da kuma zamantakewa. Malam, na sake maka maraba a cikin shirin Tarbiyya ta Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam, a makon da ya gabata muna magana ne akan maganan abubuwa ko sabuwa da suke gurɓata tarbiyya a wajen 'ya'ya. Za ga iyaye ana ƙoƙari iya gwargwado, amma ko ɗansu abubuwa da ake mantawa da su ko kuma suna cikin abubuwan da suke taimakawa wajen gurɓacewar tarbiyyar 'ya'ya. Mun tsaya akan abin da ya shafi zaman banza, wanda kamala kai kira ga iyaye cewa ba dole kowa a ce sai ya yi ko ya ci abinci da karatun da zai ko da kwalin da zai samu ba. Karatun da ya zamanto wani hanya ne na inganta rayuwan shi. A koya ma yara sana'a tun suna ƙanana. Malam, daga nan za mu ɗaura insha Allah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun faɗi wannan ne ganin yadda yanzu matasa suke tasowa har mutum ya kai jami'a ko hularsa bai iya wankewa ba, ko rigarsa bai iya wankewa ya goge ba, bai iya ɗinke takalminsa ba, ba abin da ya iya, hatta tada inji sai an nemo wanda zai tada inji a gida, bai iya canza fulogi ba, ba abin da ya iya a rayuwarsa, kawai jira yake sai ranar da ya samu ofis.
Na'am. Na'am.
To wannan sai ka ga mutum shi kaɗai da 'ya'yansa bakwai ko biyar, har yanzu babu wanda yake iya kawo naira 1 a cika a yi cefane a gida. To wannan ko abin da ya jawo shine rashin haɗawa da sana'a. Tun mutum yana yaro a dinga koya masa sana'a, kuma mu cirewa matasa rena sana'a. Domin mafi yawa ƙananan sana'o'in nan su aka rena a wasu ƙasashe har suka kai munzalin da ake iya yin kamfani da shi har a zo a samu kuɗi da yawa.
Na'am.
Mun ga teloli, ayyukan ɗinki yadda suka zama a duniya, mun ga aikin saƙa yadda ya koma a duniya, mun ga yadda harkar ƙere-ƙere ta koma a duniya, mun ga harkar hatta shara ɗin nan da ake renawa, mun ga waɗanda suka yi arziki da kwashe shara da tattara ledoji. Rannan BBC sun yi hira da wani matashi wanda da bola ya ci da iyalansa, ya yi digirin ya gama, amma da bai samu aiki ba ya je ya koma wannan sana'a har ya yi ƙarfin da ya riƙe kansa da iyalansa. An nuna mai sai da yalo da mai sai da ɗata. Wato dai kafin aikin ya fito ya kamata a ce a nemi wani abu a dogara da shi na sana'a. A haɗu a yi sharika, a kafa kamfani, a dinga nema. In Allah ya kawo aka ma samu ta nan ɗin, kaga sai ya zama karatun an yi shi ne don inganta rayuwa kuma da inganta kasuwancin.
Na'am.
Domin duk abin da za ka yi shi da ilimi, noma ne, kiwo ne, sana'o'in ne za ka yi kai, ko tela za ka zama, ko za ka yi, ko dukanci za ka yi, ko mai aski za ka zama. Yanzu za ka ga wajen yin aski a wasu ƙasashe ya zama gurare ne masu daraja, masu mutunci, masu ƙima, da za ka ga a nan za a yanke maka farce, a nan za a goge ma kaushi, a nan za a gyara, har ango ma nan yake zuwa a yi masa. Akwai kuɗi na musamman da mutum zai bayar a yi masa tsari irin na ango.
Na'am.
To kaga ashe kenan ba za a raina irin waɗannan sana'o'in ba.
Malam, yanzu za mu iya ce an samu ɗan ci gaba kenan a cikin al'ummar mu, wanda za ga matasa yanzu suna ƙoƙarin yin waɗannan abubuwa ƙanana ƙanana, waɗansu 'yan mata a gidaje suna soya kaza, suna tallan shi a social media da sauransu.
Eh, wannan gaskiya abu ne na ci gaba.
An fara samun ci gaba?
Za ga wasu yanzu suna shirya irin abinci in za a yi biki ko za a yi taro. Za ga sun kawo design na abinci kala kala, wasu na ɗinki tallan design na ɗinkuna, wasu na takalma, wasu na huluna, wasu na har irin aikin nan na babbar riga da aiki irin na alkyabba da na kufta da na waye. Za ka ga yanzu matasa sun shiga suna karɓowa, mutum ya kai a ɗinka, wani ya sai shaddodin ya kai a ɗinka ya zo ya siyar, wani kuma ya dinga tallan ɗinkunan, an samu mai siye ya kai Zaria ko ya kai guraren da suka shahara da irin waɗannan ɗinkunan na hannu a yi, shi ma ya samu abin da zai samu.
Na'am.
To kaga waɗannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, da kuma cewa an fahimci waccan hanya fa kawai ba za ta ɓulle kawai ka yi karatu ka zo ofis. Ofis akwai adadin mutanen da ake buƙata, shi kuma karatu ba a faɗi adadin wanda za su yi ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Gaskiya ne.
So ake kowa ya karatu, amma ba duk wanda ya karatu ne kuma zai samu aikin gwamnati a ofishi ba, tunda shi akwai adadin mutanen da in suka wuce sai ma an rage su.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka gani, to wannan shine abin da muka faɗa. To abin da za mu tashi yanzu shine takhallil abuwaini an tarbiyatul walad.
Na'am.
Wato iyaye su yi watsi da tarbiyyar 'ya'yansu.
Na'am.
Kawai ya zama kowa a gida cin gashin kansa yake.
To.
Wasu sun ɗauka kawai in yaro ya je makaranta to an gama.
Na'am.
Sun ɗauka karatu shi kaɗai ake buƙata, in mutum ya same shi to ya tsallake. To kuma karatu ɗaya ne daga cikin abubuwa da muka faɗa guda tara wanda ɗan adam yake buƙata.
Na'am.
Ka gani, akwai abin da ya shafi imaninsa, akwai abin da ya shafi aƙidarsa, akwai abin da ya shafi ibadarsa, akwai abin da ya shafi lafiyarsa, akwai abin da ya shafi gangar jikinsa, akwai wanda ya shafi zamantakewarsa da wani.
Lafiya. Na'am.
Duk waɗannan ɓangarori in mutum ya sami ilimi kaɗai bai same su ba, sai an ga rashin sun a cikin ilimin nasa.
Na'am.
Ya za ka ga wani ga ilimi amma jama'a ba sa son sa.
Na'am.
Ga ilimi amma mugu ne. Mai ilimi ne amma maƙetaci ne.
Ah.
Mai ilimi ne amma ɓarawo ne.
Na'am.
Kaga ilimi bai yi amfani ba. Saboda ilimin kaɗai aka yi ba a kula da tarbiyya ba. Kuma tarbiyya da yake abu ne da ake daɗewa ana yin sa, kuma sai a gaba za a gan shi. An ce wani yaro ya tambayi wani dattijo, ya ce, "Baba, a wane fanni ya kamata in ƙware wanda zan fi saurin samun sana'a da aikin yi?" Sai ce, "Fannin tarbiyya da hali mai kyau."
Kyau.
Yace in ka ƙware a wannan fannin to za a ka samu aiki. Yace kuma sannan daɗin abin babu cunkoso a gurin.
Yes. Wasu ji kaɗan ne.
Masu zama mutanen kirki kaɗan ne, masu su karatu sun fi yawa akan masu zama mutanen kirki.
Eh, eh.
Yace to in ka zama mutumin kirki ka samu jari, kuma ka samu sana'a, kuma ka samu aikin yi. Sannan wajen zama mutumin kirki babu cunkoso saboda mutanen kirki ba su da yawa.
Gaskiya ne.
To ka je ka zama mutumin kirki kawai ka samu babban jari.
Gaskiya ne.
Don za ga wasu ga ilimin amma ba su da kirki, ya ga mutum an ɗaure shi a kurkuku, ko ya amfani da ilimin ya zama macuci. Yanzu akwai waɗanda an ba su ilimin kwamfuta sun ƙware, maimakon su je su kama aiki ko ba su samu aikin ba, sai suka zama 'yan yahoo yahoo.
Ƙwarai.
Suna amfani da wannan suna sace kuɗaɗen mutane akawun, suna fito da abubuwan ƙarya su tuttura mutane a ce ka yi winning ɗin ka ci miliyan 1.
Sace kuɗin al'umma. Gaskiya ne.
Za ku wani bawan Allah da aka yi masa irin wannan, aka tura masa saƙo cewa ya ci miliyan 1. Da dama mai son banza aka fi kama, aka ce masa Rivers State zai je ya karɓi kuɗin. Ya zo ya ɗauki wani, suka zo aka ce congratulation, aka yi waye aka yi waye, ya tura 20,000 za a sai fom a cike, ya tura passport ɗinsa guda biyu, sai dai ya kashe wajen 75,000.
Subhanallah.
Aka ce to shikenan, yanzu kuɗinsa sun zama ready, amma ba a tura waɗannan kuɗin akawun, sai dai ya zo ya karɓa. Ya tafi yana ta waya fa da su har suka shiga Rivers, shi da abokinsa. Da suna shiga Rivers sai aka kashe waya. Shikenan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Suka yi ta buga waya ta mutu, suka yi ta tambayar mutane ina kamfanin, sai ana wani kamfanin nan yan yahoo yahoo, aka zo ana kallon su yan yahoo ne suka wanke su.
Inna lillahi.
Ku yanzu daga arewan kuka taho nan kuka bi yan yahoo, ba ku da wanda zai ba ku shawara?
Eh, ku to ma
Ha ana ta faɗa yana ga abokin, ai in da mun karɓi kuɗin nan kai ma zan maka kaza a ciki. Diya wa mutane alƙawarin abubuwan da zai musu, ashe yan yahoo yahoo ne.
Inna lillahi wa
To kaga waɗannan gashi sun yi ilimi amma kuma ilimin nasu ya zama hanyar cuta.
Subhanallah.
Duk abin da kake so ba wanda ba za a yi maka na iska ba.
Subhanallah.
Ana yin kwalayen iska na digiri, a buga maka ka gama jami'a kaza da takaddun da komai da result duk na iska.
Inna lillahi.
Ka gani in ka je wajen jarabawa akwai waɗanda za su shirya maka jaraban, a kawo maka result ɗin da kake so. Za a gaya maka WAEC kake so ɗanka ya samu credit 9, ka faɗa ka biya kaza, zai fito da wannan sunan da kuma credit ɗin, ka siya ka biya.
Yadda ka faɗa me kake so, eh.
NECO ne, abin nan mecece JAMB ce, duka kowanne akwai farashin da za ka biya ɗanka ya samu. To kaga dole karatu ya lalace.
Hawla.
To tun ma'aikatan sun zama an shigar da cuta, an shigar da zamba, an shigar da ha'inci. To ya karatu zai quality ana siyar da jaraba, ana siyar da maki, ana siyar da point, ana ƙara mutum point na iska.
Mm. Wannan ga yanzu kaman America ma suna ce duk cikin abubuwan da suka sa hannu kwanan nan shine maganar cewa ɗaukan aiki ba za a gina shi akan maganar kwali ba, akan maganar experience.
Eh, shi ne dama wannan shi ya kamata gaskiya a Najeriya ma a ce mu gyara wannan.
Mutum ya
Bayan ka zo da kwalinka, to kuma experience ɗinka da ƙwarewarka da gogewarka a aikace ya ƙwace ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma in aka ce kwali za a dogara da shi, tunda kwali mutum ne yake rubuta, kuma yanzu cuta da zamba da cin amana ya shiga cikin abubuwa da dama, ko me kake so a yi maka za a yi maka.
Na'am.
Komai yanzu ba abin da ba a siyarwa. Imani da Allah ne kaɗai babu na siyarwa. Amma na gaya maka komai ka gani, in shari'a kake so akwai alƙalan da sun lalace lalace da ta kai za su siya maka da shari'a da farashi da komai, ka siya ka biya, a yi maka ita yadda kake so.
Eh.
In zaɓe kake so za a rubuta maka ka ci zaɓe, ko waɗanda za su rubuta maka a hukumar zaɓe cewa ka ci kawai, ga farashin da za ka biya.
Eh.
In kotu ce gashi nan, in alƙali ne, in duk inda kake so, ko ina akwai farashi, ba inda ba farashi.
Na'am.
To kaga malamai ma suka zama akwai masu farashi.
Subhanallah.
Ka gani zai maka fatawa, an ce akwai wani malami da aka taɓa kawo abu, ya ce wanga abu so ake a rushe ko so ake a tabbatar?
Yadda kake so. To.
Mamsa, lokacin da aka yi mamsa ɗin nan.
Eh.
Yace ita wanga mamsa tabbatar da ita ake so a yi ko rushe ta ake so a yi?
Tawa.
Sai ai malam so ake a tabbatar da ita. To ita da nake rushe ta za a yi mu kawo ayoyi mu rushe ta.
Inna lillahi. Tun da tabbatar ita ma za ta tabbatar ita ɗin.
Ka gani? Eh. To kaga irin wannan, kaga malanta ta zama abin wasa, tunda malami zai yi fatawa ta san rai don ya biya buƙatan wasu, ko kuma ya ƙi faɗan abin da ya kamata a lokacin da ya kamata saboda buƙatar wasu.
Na'am.
To kaga komai ya lalace kenan, sai abin da Allah ya tsare.
Na'am. Na'am. Malam, idan muka koma idan muka koma sababi da muke magana akai na takhallil abawain an tarbiyya, wato barin iyaye da suke na tarbiyya. Malam, me yasa iyaye bayan kuma sun san nauyi da Allah ya ɗaura musu akai za su bar tarbiyya, ko kuma rashin sanin ko rashin sanin?
Wahala ne, wahala ne, wahala ne.
Na'am.
Saboda yanzu kaga mun ce a jera kwana 90 a jere, uba yana tashin ɗansa ƙarfe 4:30, daga nan zai koya.
Na'am.
Ku kwana 90 wata 3 a jere kuna zuwa jam'i kai da ɗanka ba kwa fashi, daga nan zai ci gaba.
Kyau.
Ku kwana 90 da ɗanka kuna yin azkar tare, na safe da na yamma, na safe da na yamma, na safe da na yamma, ko ba kanan zai yi. Saboda abin da aka ce ƙwaƙwalwar mutum in aka maimaita abu sau 90 ana ta yi, ana ta yi, ƙwaƙwalwar za ta ɗauka. Har sai ya zama ya shiga cikin barnamij ɗin ƙwaƙwalwar yadda da lokacin ya yi yawa kawai abin da zai yi kenan.
Eh. Kawai zai ci abin zai kenan. Na'am.
To wannan juriyar cewa ai ta gaya wa mutum abu, ai ta nanatawa, a takarar, a takarar ɗin, ai ta maimaitawa har abu ya zauna ma yaro, shi yake ba iyaye wahala. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu iyayen nauyi ya musu yawa. Kaga mutum yana da 'ya'ya da yawa, ina yake da lokacin ma da ya tsaya ya tarbiyyar su?
Subhanallah.
Yanzu akwai wanda ake gaya min a wata jiha, saboda yawan 'ya'yan ma ba ma ya ma manta da wasu. In ka yana zaune a ƙofar gida haka akan buzu, za ka ce kai ina za ka ce baba ni ma na ciki ne.
Subhanallah.
Ta kai ma na ciki ne, to shiga, ɗansa ne.
Nawa ne? Inna lillahi.
To kaga irin wannan shi yake da lokacin da zai tarbiya, ya yi tara 'ya'yan gasu nan.
Na'am.
Wani kuma sannan wahalhalun nema sun sa in ya fita tun safe ba zai dawo ba sai sun yi bacci.
Subhanallah.
Saboda wahalhalunsu ba ma ya so ya gansu da safe ya ga me suka ci. Kawai in ya bayar ko ya isa ko bai isa ba, kawai ya fita kenan, ba zai tsaya a gabansa.
Shi ya tafi.
Akwai wani gidan wani na taɓa zuwa yana da 'ya'ya 20. Za mu tafiya da shi, na je da asuba, na je na tar an jera moɗar shayi guda 20 ko na ɗora burodi a kai.
Allah.
Da ce Allah ka, ita ce Allah ka iya mana. Kowanne an samu waina ƙwansa, an samu burodinsa, an zuba masa shayinsa a cikin moɗa, an jera ta guda 20, ko za a yi layi kowa ya ɗauki nasa.
La ilaha.
To yanzu irin wannan kaga in an ba Allah ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa ya hore wa mutum hanyar da zai samu ya kula da su ba, ai sai ya gudu.
Wallahi zai gudu.
To saboda haka wani rashin sanin mahimmancin tarbiyyar ne, wani kuma rashin tsarin ɗoruwa a kai ne, wani wahalhalu da matsaloli da talauci ya masa yawa bayi da lokaci, wani kuma hidimomin gabansa na kasuwancinsa da sana'arsa sun masa yawa da ba zai iya zama da yara har ya san me ake ciki ba da sauransu.
Na'am. Na'am.
To in baka da lokaci kana da hali sai ka ɗora wani a kai.
Na'am.
Yanzu misali mutum yana iya zuwa ya samu limamin masallaci sai magana da cewa da Allah ina so liman ko a cikin mutane da Allah a dinga lura min da zuwan yaran nan masallaci.
Eh, na'am.
Duk sanda aka yi sallah su zo su gaishe ka, shine alamar sun zo.
Kyau.
In an yi sallama dama ai liman zai waiwayo ya kalli jama'a, to sai ya ga cewa duk sun zo su ɗaga hannu ko su gaishe shi ko su zo su gaishe shi, to alamar suna zuwa.
Eh. Na'am. Na'am.
To da wannan zai dinga sanin cewa 'ya'yansa suna zuwa masallaci.
Na'am.
Ita kuma uwa da an kira sallah dama yaranta sun riga sun yi alwala already sun tafi.
Na'am.
To kaga waɗannan duk mutum zai iya neman taimakon mutane, ko wani ya kula maka da karatunsu, wani ya kula maka da kaza ɗinsu, kai kuma ka je ka ta hidimar abin da za a ci a sha, a yi sutura, a yi magani.
To malama, da kai magana akan cewa wai abin nan hidimomi na rayuwar shi, misali ko neman arziki da neman dukiya da sauransu, malam ya shagaltar da shi akan tarbiyyar 'ya'yan shi. Malam, tarbiyyar nan kuna bayanin cewa mas'uliya ce, nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai tambaye mutum akai. Malam, shin daidai ne a harkokin rayuwa su shagaltar da mutum akan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi kuma zai tambaye shi akai? Za mu ansa malam bayan rabin lokaci insha Allah.
Dama na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.